Musa Mai Sana'a da Ali Nuhu sun aika wa Sheikh Idris martani a fakaice. Hanifa ta cika shekara ɗaya da mutuwa. Musa Mai Sana'a da Ali Nuhu sun aika wa Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi wani martani a fakaice a yayin da ake ɗaukar wani shirin fim. To kusan dai za mu iya cewa kowa ya sani a wannan lokacin babu malamin da yake yawan magana akan 'yan Kannywood kamar Sheikh Idris Bauchi, wanda har ma ya faɗi maganar da ta fusata yawancin 'yan masana'antar ta Kannywood. Idan za ku iya tunawa, Sheikh Idris Bauchi shi ne taɓa cewa kaf lahirin masana'antar Kannywood babu ko mutum ɗaya mai addini a cikinsu, kuma ko da za a tambaye su menene addini, babu wanda zai iya ba da amsa a cikinsu. Kamar dai yadda kuka sani, wannan magana ta malam ta yamutsa hazo sosai, domin ko babu inda bata shiga ba, har ma wasu 'yan Kannywood ɗin suka fito suna ta yi wa malamin martani kala daban-daban. To duk da ma dai ita wannan magana za a iya cewa ta wuce, amma kuma Musa Mai Sana'a ya yi abin da ake cewa mi ara koma baya, domin ko ya aika wa malamin zazzafan saƙo a fakaice yayin da ake ɗaukar wani shirin fim tare da shi da jarumi Ali Nuhu. Bari kuma yanzu ku ji wannan saƙo a fakaice wanda aka aika wa Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi a gurin ɗaukar shirin fim.
Rabiu.
Ai yaraye aiye lale maraba sangai, ni ina jin kunya.
Ni yanzu ba kunya nake ji ba.
Hanya.
Ka gane? Ba kunya nake ji ba, taska zan buɗe yanzu.
Kai kuma ne batun ni ce. Ko ba kai ba ne? Sai ku kai ta can ita ma. To wallahi ba ita ba. Wannan yarinya ba za ta auri dan wasan kwaikwayo ba.
Ai yarinya idan Allah ya kaddara za ta aura sai ta aura wallahi. Ka gane nan? Na zo ne in buɗe ma rashin mutunci kana musu kai ma.
Dan Allah ka bari mu ma dukan kawo ka dan Allah.
Shi yasa wani malami yi muku wa'azi ko wani raman ne wani jeman me haka dan kekashashe haka mai dan yaron jiki haka ko ya zo ya yi muku wa'azi kuka ta mayar da martani, ba kwa san a gaya muku gaskiya, duk da shi ma dai abin nasa akwai son zuciya a ciki.
Kai ma ka faɗa.
To ban nan alilu.
Kai ka isa.
Ku ban nan ma ta yi lufi fa ku zo ku.
Dan Allah ka bari wannan ma dukan kawo ka.
Ku da kiwa. Haba danta.
Dan Allah
har na lalacewa da yan fim za su dake ni.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, Hanifa Abubakar ta cika shekara ɗaya da mutuwa. Hanifa Abubakar da idan ba ku manta ba, ita ce ƙaramar yarinyar nan 'yar shekara 5 kacal da haihuwa, wadda malamin makarantarsu mai suna Abdulmalik Tanko ya sace ta, ya ɓoye ta a gidansa, ya nemi kuɗi a hannun iyayenta a matsayin kuɗin fansa. Daga ƙarshe kuma cikin tsananin rashin imani da rashin tausayi ya kashe ta, ya saka gawarta a cikin buhu, ya ba wa abokinsa, shi kuma abokin nasa ya je ya haƙa rami ya binne ta. Idan za ku iya tunawa, lokacin da jami'an tsaro na jihar Kano suka kama Abdulmalik Tanko akan wannan gagarumin laifi, ya faɗa da bakinsa cewa shi ne ya kashe yarinyar, kuma ya kashe ta ne ta hanyar bata shinkafar ɓera ta ci ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika labarin mutuwar wannan yarinya ya jijjiga duniya, domin har sai da fadar shugaban ƙasa ta Najeriya ta yi magana a kai, saboda rashin imanin ya kai rashin imani. Idan ba ku manta ba kuma a lokacin bayan Abdulmalik Tanko ya gama amsa laifinsa tun daga farko har ƙarshe, daga baya kuma sai ya nuna cewa ba shi ya aikata duk wannan abu ba. Wannan kuma shine kawo tsaiko har aka ta zaman shari'a akan al'amarin, wanda daga ƙarshe kotun ƙarƙashin mai shari'a Usman na Abba ta yanke wa Abdulmalik Tanko hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda zai fara zama na tsawon shekaru 5 a gidan yari kafin a zartar masa da hukuncin, tare da shi da abokin aikata laifin nasa wanda ya binne ta, wato Hashim Isiyaku.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman Bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.